الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna matuƙar nuna godiya ga Ubangiji da ya sake dawo da mu wannan shekara mai matuƙar albarka a cikin wannan wata na Ramadan, 1 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam 1443. Na buɗe wannan tafsiri mai matuƙar albarka da mahimmanci wanda babban malaminmu yake gabatarwa shine Malam Tahir, da mai ja masa baƙi shine Malam Amin. Allah ya ƙara musu lafiya. To, kamar yadda aka sani, kamar kowace shekara idan za a fa tafsiri irin wannan akwai tunatarwa da ake ɗan farawa, ba wai ba a sani ba ne, sirrin tunatarwa. Wannan majalisi ya taro jama'a kala-kala, anguwa-anguwa. To sai an yi haƙuri. Za ki zauna kusa da wata, wala Allah ma ƙila baki santa ba, amma karatu ya haɗa ku, to a yi haƙuri. Sa'an nan kuma akwai waɗanda suke lura da tsarin majalisin, su ma a ba su haɗin kai.
Idan aka ce ki ɗan matsa nan, ki ɗan matsa. Idan an ce ki tashi ki koma wani guri, ki tashi koma. Kwanakin Allah ma ya ce waye ayyaman ma'adudat, kwanaki ne wanda suke ‘yan kaɗan. Kamar yanzu gashi mun fara, za a fara a wannan ranar ta 1 ga watan Ramadan. Idan akwai rai da rayuwa kuma kamar yanzu sai ka ji an ce za a rufe. To Allah ya ƙara mana lafiya. A yi haƙuri da jama'a. Sannan kuma ke mu gode ma Allah. Wani Allah ƙila akwai wasu wayanda mun zauna tare da su wacan shekarar da ta gabata, bana babu su, ko dai a nan wannan majalisin ko a wani wuri. Gashi nan muna jin labari da yawa. Sa'an nan kuma mu ta ƙara addu'a game da yanayin da muka kasance a ciki na tsaro. Wasu za a ga a cikin Ramadan ɗin nan su ba su da kwanciyar hankali. Rashin kwanciyar hankalin nan ya janyo musu talauci. Ke ko kina cikin kwanciyar hankali, sai ki ƙara gode ma Allah. Wallahi ba za ka san rashin tsaron nan yana gada da talauci ba sai ka haɗu da 'yan gudun hijira. Mu da yake wajenmu wajen Giwa, abin ya juyo wajejen. Idan ka da 'yan gudun hijiran za ka tausaya musu. Ka ga mutum da a gidansa, yana gidansa da gadansa da katifarsa da komai, yau daga shi sai tabarma ya basu. Wani an kashe nashi, an kashe baban shi, wani an kashe 'ya'yan shi. Sai ga cewa abin da ya fi ƙarfi yanzu shi ke roƙo. To Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Wa'innan wa'inda suke addaban mutane, idan masu shiriwa ne, ya Allah ka shirya da su. Idan ba ma shiriwa ba ne, ya Allah ka yi mana maganinsu. Da wannan zan ba da abin magana gurin malam wanda zai ci gaba da gudanar da tafsiri insha Allah. Kamar yadda aka sani, daman ƙarfe 11 ake fara tafsiri. To kuma in Allah da bana ma ba za mu riƙa gota 11 nan ba, saboda uzurori sun ƙaru. Saboda haka sai a riƙa zuwa ana gyara majalisi sosai. Allah ya taimaka mana. Allah ya ba mu fahimta, mu fahimci abin da za a karantar da mu, kuma mu sanya shi a cikin mizanin aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yau Asabar 1 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wadda ta daidai da 2 ga watan April, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2023. Da 22 ko? Ubangiji ta'ala ya ara mana rayuwa daga wancan shekara zuwa wannan kimanin watanni 12 kenan da muka yi ta gungurawa cikin ni'imar Allah ta'ala, cikin arzikin Allah ta'ala, cikin wadatar Allah ta'ala, a yi zazzaɓi a warke, a fuskanci jarabawa a fita daga ciki, a shiga talauci a koma ma wadata, ana cikin wadata a koma ma talauci, ana cikin damuwa a koma farin ciki, ana cikin farin ciki a koma damuwa, ana ta gungurawa. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Yau ga mu Allah ya ara mana lokaci, mun dawo wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan. Kamar yadda ɗan uwa mai gabatarwa Malam Suraj Hayat ya gabatar, dole ne mu godiya ga Allah ta'ala. To muna ƙara godewa Allah ta'ala da ara mana lokaci da yayi. Muna gode masa bilisanil hal wa bilisanil maqal, shine da yanayinmu da kuma furucinmu. Allah ka san muna gode maka, godiya ta tabbata gare ka ya Allah. ‘Yan uwa masu girma masu albarka, iyaye mata da ‘yan uwanmu mata da kakanninmu, Allah ta'ala ya zaɓe mu mu kawo wannan lokacin ne ba don mun fi wa'inda suka rasu ba, sai domin kwanukanmu ne ba su ƙare ba. Wali kulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. In lokacin yayi babu jinkiri. Mun ji labarai masu tarin yawa na mutuwan wasu, ko dai wanda muke da alaka da su, ko waɗanda muka ji labarin rasuwarsu ba mu da alaka da su ta kusanci. Kwana-kwanan nan mun ji labarin abin da ya faru da 'yan uwa a cikin jirgin ƙasa a jihar Kaduna. An kashe wasu, an sace wasu, wasu sun mutu, wasu ma har an musu sallah domin an riga an tsinci gawawwakinsu. Duka wannan ba yana nuna don ba su da wayo ba ne, mu kuma ba yana nuna don mun fi su dabara ba ne. Lokacinsu ne ya yi, namu kuma bai ba. To muna roƙon Allah ta'ala ya sa jinkirin da ya mana ya zama alkhairi. Allah muke roƙo ya sa ya ara mana rayuwa ne domin kila akwai sauran abin da ya kamata mu yi ba mu ba, ko akwai nau'in gajiyawa ko takaitawa ko kasawa a cikin ayyukanmu. Allah ta'ala ya fi mu sani, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. To Allah muke roƙo ya sa jinkirin ya zama mana alkhairi. A tare da ni akwai ɗan uwa mai albarka wanda ake tare ko da yaushe, duk da kujuba-kujuba da nauyi da ke ta ƙaruwa musu, ba a fasa yi ma addini aiki ba. Mun haɗu da shi a wani wuri, na ce masa wai ka shirya ma tafsirin Ramadan? Ya ce ai Ramadanan kawai ake jira yanzu. Kenan wannan ya nuna ya me ya shirya. Safiyar nan mun yi waya da shi, ya ce ai malam lokacin kawai nake jira a fito. Na iso cikin nan na ɗaga waya, ya ce ai yana tsallakowa kwalta. Wanda yake nuna maka kowa yana so ya tarayya cikin alkhairi. Duk abin da ka mallaka, to idan baka da wani ɓangare da kake ma addini hidima, sunanka abin tausayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ahabba Allahu 'abdan ista'malahu. In Allah yana kaunan bawa, yana son bawa, sai ya amfani da shi.
Saboda muna roƙon Allah ya sa Allah yana amfani da duk mu ne domin ci gaban addininsa. Kuma abinda muke, Allah ya sa akwai ikhlasi a ciki. Allah muke roƙo ya amsa mana, ya sa a cikin kyakkyawan ma'auni. ‘Yan uwa ga sunan burjik, wanda da an ce lokacin ya zo, ba zan manta da ɗan uwa Muhammad Sani ba, gashi nan ya mu masallaci hidima, ya share, ya kakkaɓe, kuma ya tsaya domin kulawa da ta da inji. Ɗan uwa Suleiman ya yi nashi ya tafi kasuwa. Su ɗan uwa Malam Sirajo ga sunan, aikin kenan. Akwai ɗan uwa yana Katsina, amma wallahi sai da ya kira ni jiya, shine Biliya, yake cewa malam gobe za a fara tafsiri. Na ce eh. Yace ka gashi malam bana nan. Kowa so yake ga da shi ake tarayya cikin alkhairi. Ɗan uwa, haka ake yi. Karka yadda ka mutu ba wani kwana da ka tarewa addini. Karka yadda ka mutu babu wani abu da kake yi don ci gaban wa addini. Ai muna da labarin wanda ta dinga tsince datti a mai masallaci kuma ta tafi aljanna, ko ba mu da shi? Muna da labari. Ga Malam Mukhtar, tsawon shekarar nan haka muke ta tattaunawa, jira ake Ramadanan ya zo. In takaita muku, jiya da daddare yana gidana tattauna ya za a fara karatun, wani lokaci za a fara, yaushe ya kamata ya shigo. Aikin kenan. Ya fito sai da ya kira ne ya ce ina hanyar shigowa masallaci. To dukkanin yan uwa Allah ya saka musu da alkhairi, da ɓangaren yan uwa iyaye mata wanda suke ɗauke da nauyin ya za a yi wannan tafsirin ya tabbata ya gudana, duka muna roƙon Allah ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Kai tsaye, shekarar da ta gabata muna cikin suratu Ahzab, wanda Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon tsayuwa a cikinta. Mun kwana a aya ta 40, da sannu za mu tashi a aya ta 41 insha Allah ta'ala. Allah muke roƙo ya ba mu ikon faɗin daidai da fassara daidai da fahimtar daidai, kuma ya ba mu ikon sauraron daidai da kuma aiki da daidai. Allah muke roƙo ya sa mu dace. Idan muke ganin farkon lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen lafiya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna littafin mu na Raddul Adhan ila Ma'ani Al-Qur'an, wanda muke bibiyan tafsirin wannan littafi mai albarka na marigayi babban malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya masa rahma. A shimfiɗan wannan aya, malai yake cewa thumma inna tarka al'adati al-qadima, sa'annan lallai rabuwa da al'adu, barin al'adu al-qadima wanda suka daɗe aka daɗe kakanni na kai, iyaye suka gada, ‘ya'ya ma suka taso suka ga ana yi irin wannan al'adu, barinsu sabon alal nufus, abu ne mai wahala garai. Ba za ka fahimci wannan ba sai na baka misali. Kayan sa rana aya ce ko hadithi? Ban ji ba. Kudin na gani ina so aya ne ko hadithi? Ba ko ɗaya. Kudin gaisuwa aya ne ko hadithi? Ku ce mun duka babu. To yanzu ana karatu ko ba a yi? To ma me yasa yayi wahala aka kasa barin su? Saboda sun zama al'adu da suka daɗe a cikin me mutane. Shi yasa malai yake cewa inna tarka al'adatil qadima sa'bun 'ala an-nufus. Rabuwa da al'adu wanda suka daɗe a cikin mutane abu ne mai wahala ga rayuka. Yakadu yakunu ghairu mumkin, yakan kusa tamkar abinda ba mai yiwuwa ba a ce an basu.
Illa bil imani alqawi. In kaga an rabu da al'adu da suka daɗe a cikin mutane, to an dace da samun imani mai ƙarfi, al-imanul qawi. Yanzu misali, baban mutum ya mutu, sai yaron ya ce ma mutane, don Allah ana dawowa makabarta kowa ya watse ya tafi gida, kada wanda ya zo mana gida. Idan yaron ba shi kaɗai ba ne, akwai sauran 'ya'ya wanda ba su fahimce shi ba, me ake tsammanin ya fito daga bakinsu? Za su ce, oho, dama kana murnar mutuwan baba, gashi ma baka fatan a zo a taru a dinga masa mai addu'a. Ko ba haka za a ce ba? Tare da cewa zaman ba asali gare shi ba. To amma tun da ya zama al'ada, in za a rabu da shi sai dai a rabu da shi a hankali. Daga kwana 40 a rage zuwa 7, daga 7 a rage zuwa 3, daga 3 a mai da shi kwana nawa? Daga 2 ba 1, daga 1 awa 2, daga awa 2 awa 1, daga awa 1 minti 30, daga minti 30 minti 15, daga minti 15 10, daga 10 fa shi kenan. Kaga sai a haƙura, an haƙura, an daina. Amma ka ce gaba ɗaya, to ba ana nufin kai baka kyauta ba ko ka zo da sabon abu ba, amma abin da ake nufi yadda ya katutu a zukatan wa mutane, abu ne wahala a iya raba su da shi in ba an samu al'imanul qawi, imani wanda yake mai ƙarfi. Wa raddil umuri ila Allah, abin da ke sa a bar al'adu shine mai da al'amura zuwa ga Allah. Wa tawjihu shu'uril qulub, da kuma fuskantar da tunanin zukata ilaihi ta'ala, zuwa ga Allah. Lidhalik, wannan yasa khataba ta'ala almu'minina biqawlihi, Allah ta'ala yayi magana da mu'minai yana mai cewa, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullah, ya ku masu imani, cikin al'ayatu shar'iyya, ayoyi na shari'a na alqur'ani, ka biyo qur'ani kana karatu, ka biyo ayar da ke magana akan aljanna da abin da aka tanada a cikinta, ka tuna Allah. Ayoyin da aka yi maganan azaba, ka tuna Allah. Ayoyin da ke magana akan mutuwa, zaman kabari, tambayar kabari, fitinar kabari, tashi a filin kiyama, hisabi, bayar da littattafan ayyuka dama da hagu ga ma'abotansu, kawo ayyukan bawa a gabansa ya gansu. Yau matajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su, gashi nan a gabanta. Batun sirati da yadda za a wuce, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, da maganan aljannan da maganan wutan da ayoyin da ke magana a kansu, sai ka tuna Allah da wannan ayoyi. Ƙarshe ma daga tunanin Allah sai ka zub da hawaye, ka zubar da hawaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai wasu mutane bakwai da za a sa su ƙarƙashin inuwa gobe kiyama. Na ƙarshen su, rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynah, mutumin da ya keɓe a wuri ɗaya ya tuna Allah, zuciyar shi ta tuna girman Allah, yana cikin tunanin fa fadat ayna, sai idanuwansa suka dinga zubar da mai hawa. Yau abin yana da akasi. A yau in zaka sauke Qur'ani sai ga ko kwalla baka fitar ba. Me yasa? Zukatan sun bushe. Allah ya ce fawailun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Azaba ta tabbata ga waɗanda zukatansu suka bushe, ba su ko tunanin Allah, ko an ambaci Allah ba su girgizuwa, ba su kaduwa. Allah yana yabon wasu mutane ya ce alladhina idza dhukira Allahu me wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah ya ce ana ambato na sai su girgiza. Jama'a, halittun Allah wanda ba su da rai irin namu suna girgiza fa idan sun tuna Allah. Allah ya ba mu labari yana ce mana thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalik fa hiya kal hijara aw ashaddu qaswa. Zukatan mutane sun kekashe bayan sun ji wa'azi, sun zama tamkar duwatsu ko ma sun fi duwatsu mai kekashewa.
Allah ya ce to ai bari ku ji, wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Ai a cikin duwatsu akwai wanda duk ƙarfin su in suka tuna Allah ruwa na tsatsowa daga cikin su. Kai me yasa hawaye bai zubowa daga wa idonka? Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Akwai wanda sukan tsage ruwa ya fito, kenan suna da laushi kenan. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Akwai dutsen da ke digargajewa saboda tsoron Allah. Ina kake dan uwa? Me yasa kai zuciyanka bata haka har idan kai zubar da hawaye? Dan uwa masu albarka, Allah ya ce mu ambace shi. Allah yana son a ambace shi. Wuri wuri Allah na cewa fadhkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. Yace ku ambace ni zan ambace ku. Malamai suka ce wani irin ambato za a yi mana a nan? Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, hadisi qudusi da Annabi ya samo daga Allah. Allah ya ce ana inda dhanni abdi bi, ni ina na inda bawa na ke zatona, wa ana ma'ahu idza dhakarani, ina tare da shi idan ya ambace ni. Allah ya ce fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, in ya ambace ni a cikin ransa ni ma zan ambace shi a cikin raina. Wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, in ya ambace ni cikin taron mutane zan ambace shi a cikin wani taron jama'a da suka fi nashi alkhairi. Manzo Allah ya ce ana nufin mala'iku kenan. Kai in ka ambaci mutum Allah cikin mutane sai Allah ya ambace ka a cikin wane? Mala'iku. So daga Allah na son a ambace shi. Allah na so ka kira shi ka ambace shi. Allah ya yabi wasu mutane ya ce ‘yan aljanna ne. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat. Aya ta gabata a wannan sura ta Ahzab shekarar da ta gabata, a cikin jeren giyar wanda Allah ya ambato ya ce wadh-dhakirina Allah me kaseeran wadh-dhakirat, da masu ambatan Allah da yawa maza da masu ambatan Allah da yawa mata. Allah me zaka ba su? Sai ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tanada musu gafara da lada wanda yake mai girma, ita ce aljanna. Allah ka samu dace. Ɗan uwa, ambatan Allah na da muhimmanci. Ambatan Allah shine rayuwar zuciya. In kana yawan ambatan Allah zuciyarka ba za ta mutu ba, zaka samu saukin matsaloli. So da duk sanda ka ambace shi yakan kusance ka ne, sai ya ce maka me matsalarka, sai ya ƙoƙarin yaye ma matsalarka. Ai mun ga Annabi Yunus da ya fada cikin kifi, waye ambata? Yace la ilaha illa anta subhanak me inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu. Ko Allah ya ce sai muka amsa, saboda mu ya ambata, mu ya kira, ba wani ya kira ba. Suraka Allah na so a ambace shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin Abu Huraira wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar, yana faɗin muhimmancin ambaton Allah. Annabi ya ce ala adullukum, wata riwaya ala unabbiukum bi khairi a'malikum, shin ko kuna so in gaya muku a cikin ayyukanku me yafi alkhairi, wa azkaha inda malikikum, kuma yafi tsarki a wurin mamallakinku shine Allah, wa arfa'iha fi darajatikum, kuna so an gaya muku aikin da yafi ɗaukaka darajarku a duniya, wa khairin lakum, kuma yafi alkhairi gare ku, min infaqi adh-dhahabi wal waraq, fiye da ku ɗauki zinariya da azurfa ku bayar da sadaka, wa khairin lakum min an talqaw aduwakum, in gaya muku aikin da yafi ku haɗu da makiya, fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, ku sare su su sare ku. Sabai suka ce akwai aikin da yafi wannan? Yafi jihadi, yafi ciyar da dukiya, yafi kaza, yafi kaza. Suka ce bala ya rasulullahi, gaya mana wani aiki ne wannan. Sai ce zikrullahi ta'ala, shine mene? Ambaton Allah ta'ala. Annabi ya ce ambaton Allah yafi jihadi, ambaton Allah yafi ciyar da dukiya, ambaton Allah yana daga cikin abin da ke ɗaukaka darajar bayi, ambatan Allah yana daga cikin abin da ke sa bayi matsayi a wurin Allah, kuma shine mafi alkhairin ayyuka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yar uwa mai albarka, ki dinga yawan ambaton Allah. Karki yadda bakinki ya zama sai dai surutu, sai dai hira, sai dai labari. Ambaton Allah yayi karanci. A'a, karki yadda da wannan. Abdullahi ibn Busrin sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yace wata rana ina zaune tare da manzon Allah, sai wani mutum ya zo sai ya ce ma manzon Allah, ya Rasulullah, inna shara'i al-islam qad kathurat alai, shari'o'in musulunci sun min yawa, bayan farillai sauran nafilfilin sun min yawa, ni na rasa wanda zan yi. Fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi, ka gaya min abin da zan riƙe, ma'ana atashabbath ata'allaqu bihi, in ratayu da shi, in riƙe, in aje sauran bayan farilla, in riƙe wannan ya Rasulullah. Sai annabi ya ce masa, kana so in gaya maka? Ya ce eh. Ya ce la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah, kar ka yadda bakinka ya bushe baka ambatan Allah. Kenan ko da yaushe bakinka ya zama mai danye da yawan ambatan Allah ta'ala. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, astaghfirullah, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah, Allah arrahman arrahim, qul ud'u Allah aw ud'u arrahman, ya hayyu ya qayyum برحمتك من أستغيث, بسم الله, إنا لله وإنا إليه راجعون, سبحان الله, ما شاء الله, لا قوة إلا بالله. Duk wannan azkar ne kuma waritha mawrutha, an gado su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In wa masu albarka, ambaton Allah shine hayatul qulub. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mathalul ladhi yadhkuru rabbah والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. Yace kwatankwacin mai ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah kaman kwatankwacin rayayye ne da wane matace. Kenan wane ne alhayy? Alladhi yadhkuru Allah, shine rayayye. Wane ne almayyit? Alladhi la yadhkuru Allah. To kuma akwai wata matsala, daga lokacin da baka ambaci Allah ba, to dole ka ambaci wanda ba Allah ba. Kuma bari in ɗauki misali, matasa to sukan zauna suna hira, in dai ba su ambaci Allah ba, to za su ambaci labarin ƙwallo. Haka ne, ƙasar kaza da ƙasar kaza, ƙwallon ƙasa, ƙwallon ƙafa, ƙungiya kaza da ƙungiya kaza. Za a ambaci mawaƙa, za a ambaci 'yan fim, za a ambaci manyan 'yan siyasa, za a ambaci kaza, za a ambaci kaza. Wannan shine, ko dai ka zaɓi ambaton Allah ka samu sauƙi daga ambaton waninsa, ko kuma ka ƙi ambaton Allah, dole ka ambaci wanin Allah. Ai wanda bai share masallaci ba zai share kasuwa, zai share ma titi, eh, zai ma share titi. Tunda baka share masallaci ba, za ka share titi. Ɗan uwa masu albarka, mu rungumi Allah wajen yawan ambatonsa. Ambaton Allah na da falala mai yawa, ambaton Allah na da girma. Ɗan uwa, ambaton Allah ibada ne. Ambaton Allah ibada ne. Me yasa ya zama ibada? Allah ne ya ce ayi. Dama kuma me ibada? Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Suna ne da ya tattaro duk abin da Allah yake so kuma ya yarda ayi. Min alqawli wal amali adh-dhahira wal batina. Ayyuka da maganganu na bayyane da na me ɓoye. A shikenan zikiri ma ya shiga, tunda dai Allah ne ya ce ayi kuma yana so ayi. Kaga ya nuna ibada ne, ibada ne. Surka zikiri, addu'o'i ibada ne. Allah da kansa ya kira addu'o'i da zikiri ibada. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Sai ya ce innal ladhina yastakbiruna min an ibadati. Kenan ya nuna zikiri ibada ne. Sannan zikiri addini ne, addini ne. Ka ambaci Allah, ka kira Allah, ka addu'a, addini ne. Allah ya ce fadu Allah, sai ya ce mai mukhlisina lahu din. Shi ya nuna addini. ‘Yan uwa masu albarka, hadisai suna nan masu yawa wanda annabi yake nuna falalar a ambaci Allah kuma a yi addu'a, a kira Allah. Annabi yana cewa addu'a huwa ibada. Wani wuri yake cewa laisa shay'un akrama ala Allah min addu'a. Babu abin da ya kai girma a wurin Allah kamar mene? Addu'a, kamar ambaton Allah. Allah na so a ambace shi. Wani wuri ya ce qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Allah ma ai babu ruwan shi da ku ba dan me kiran shi da kuke ba, ba dan ambatan shi da kuke yi ba. Surakan wa masu albarka, mu dinga yawan ambatan Allah ta'ala. Allah ya ba mu ikon ambato, ya ba mu ikon ambatansa. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Ku ambaci Allah ambato wanda yake mai yawa, mai yawa. Cewa a ambaci Allah ambato mai yawa Wannan ba yana nuna sai ka ambaci Allah yadda ka ga dama ba, ba haka ake nufi ba. Ambaton Allah ambato mai yawa ana nufin muqayyadun bishar, shine ka ambace shi da yawa amma ya zama ka kayyada ambaton da yadda shari'a ta ce. Karka je ka ɗauki ambato irin yadda wasu suke yi, kuma wai da sunan musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da su. Suna cewa wai akwai hadithin wai da annabi yake cewa, yana cewa wai uzkurullaha, ka ambaci Allah ko ku ambaci Allah, hatta yuqal, har sai an kalle ka an ce maka majnun, wai kaiwa mahaukaci. Wasu suka ce annabi ya ce ka ambaci Allah har sai an ce maka mahaukaci. Wannan ne yasa sai su tsaya su yi ta ambato ya wuce adadi, babu natsuwa, babu alamar ladabi, ana kiran Allah da yadda aka ga dama. Da ka gansu ka san ba sa cikin hayyacinsu, ka ce ba a yi ba sai da aka sha wani abu. To shi kenan, tunda sun ce hadithi ne, sai muka bibiya hanyar hadisin, sai muka gano malamai sun kalla hadisin tuntuntuni, suka ce hadithi ne wanda wani mutum mai suna Darraj ya ruwaito shi. Shi kuma Darraju ana masa alkunya da Abu Samh. Ya ruwaite shi daga wani mutum mai suna Abil Haytham. Shi kuma Abil Haytham ya ruwaito daga Abu Sa'id al-Khudri. Shi kuma aka ce Abu Sa'id al-Khudri aka ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da malamai suka kalli jeren giyar isnadin hadithin, sai suka gano ai shi Darraju ɗin nan ba a karɓar ruwayarsa. Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa lahu manakir, duk hadisin sa munkare ne. Duk hadisin sa mene? Munkare ne. Me munkarin hadisi? Wanda yake mai rauni ya zo da shi kuma ya saba ma amintattu, shine ma rawahu da'if mukhalifan lima rawahu thiqat. Abinda mai rauni ya ruwaito shi ya saba ma ruwayar amintattu. Annabi bai ce a ambaci Allah har sai an ce maka mahaukaci ba, a ambaci Allah cikin natsuwa. Ba a ce ai haka ba. Ai ambaton Allah ma natsuwa yake sawa. Alladhina amanu wa tatma'innu me qulubuhum bi dhikrillah. Su masu imani ambaton Allah na natsa su ne. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ai ambaton Allah, ku saurara, ba komai yake sawa ba face natsuwar zukata. Ina maganan kuma ai hauka cikin ambaton Allah? Sai ga an tsaya ana ta bugun ƙirji, ana yin wasu ababe da sunan addini. Annabi ko sahabbai ba su yi wannan ba, kuma har abada wannan ba zai zama addini ba. Suraka yan uwa masu albarka, an ce a ambaci Allah ambato mai yawa, ana nufin a ambace shi ambato mai yawa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta. Idan annabi ya ce a ambaci Allah sau ɗaya, to ɗayan ake yi. In ya ce ai biyu, to biyun ake yi. In ya ce ai uku, ukun ake yi. In ya bar shi mutlaq, to ya zama mutlaq. Yanzu wani bai isa ya zo ya ƙayyade shi ba, sai a bar shi mutlaq, ya zama uncountable, bai da adadi. In ya bar shi, in ya yi shi muqayyadun bil zaman ko muqayyadun bil makan ko muqayyadun bil adad, wato ya ce sai auri kaza ko sai lokaci kaza ko adadi kaza, a matsayinka na mai bin sunna abin da zaka yi kenan, sai a lokacin da wannan adadin kuma a wannan yanayi. In ko ya ce ya kawai ku ambaci Allah kuma ya faɗa ambaton, bai masa lokaci ba, bai masa mai adadi ba, bai ware shi da yanayi ba, to yanzu duk wanda yayi a duk sanda yayi yayi daidai, ba za a ce masa me yasa yayi ba. Wannan shine ka'ida, domin ai ibada amrun ne tauqifi, al'amari ne wanda ba a yin sa sai yadda Allah da manzon Allah suka ce. Ba da maka ibada yadda kai kake so, sai yadda Allah ya tsara, sai da manzon Allah ya tsara. Wannan ka'ida ce ta ibada. Dole a samu abubuwa biyu a cikin ibada, shine al-ikhlas wal mutaba'a. Zaka yi don Allah kuma zaka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yayin da kake yin sa. Suraka yan uwa, zikiran kathira shine ayi da yawa yadda Allah ya ce manzon Allah ya karantar. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yake cewa lam yufrid Allah ta'ala faridatan ala ibadihi.
Babu wata farilla da Ubangiji ta'ala ya farlanta akan wa bayinsa illa ja'ala laha haddan, face sai ya sa mata mene? Haddi. Me ma'ana haddi? Sai ya mata iyaka, ma'luman, sananne. An gane aiko? Eh, sai ya mata mene? Iyaka, wato sananne. Wa'azzara ahlaha fi halil uzr, sannan kuma sai ya ba da uzuri da hanzari ga ma'abotanta a lokacin da suke cikin hanzari. A ce to shikenan, tunda kuna cikin hanzari ba sai kun yi ba. Kamar me yake nufi? Sallah tana da adadi, tana da adadin rakawai, tana da lokaci. To amma kuma Allah yana ba da uzuri ga masu uzuri a lokacin da sallah ta zo, in suna cikin uzuri a ce ba sai sun yi ba. Yanzu misali, mai haila tana sallah? Nace tana sallah? Mai nifasi tana sallah? Kaga an ɗauke musu sallah. Kaga azumin Ramadan an mai lokaci, an mai yanayi, amma kuma an ba da hanzari ga marasa lafiya da matafiya. Yanzu a tsakiyar Ramadana nan da muke azumi a yau, matafiya an ɗauke mishi azumi ma damar ya san zai mai zai wahala, zai kuntata. Mara lafiya an ɗauke masa mene? Azumi ma damar ya san zai wahala, zai mai zai kuntata, sai bari sai ya sami yanayi sai yi. Amma zikirin Allah ta'ala, inji Ibn Abbas, ghairar zikir, ita ce kadai wanda an yadda koyaushe a iya yi, ko kana da dama na baka cikin uzuri ko kana cikin uzuri, an yadda ka ambaci wane? Allah. Shi yasa uwar mu'mini sai da tuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi. Annabi na ambatan Allah a duk halin da mene yake ciki. Kuma ayar Qur'ani tana ce mana inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ka gani, yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kowane yanayi ana ambatan wane? Allah. Fa innahu lam yaj'al lahu haddan, bai sa masa haddi bayan tahi ilai, wanda za a kai wurin a ce a tsaya. Walam yu'zar ahadan, ba a ba wani uzuri ba fi tarkihi akan barinsa, illa maghluban ala aqli, sai wanda ya zama an rinjaye hankalinsa. Falidhalika amarahum bihi, shi yasa Allah ya umarce su da ambatansa fi kulli ahwal, a kowane irin hali. Faqali, ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman, wayannan dake ambaton Allah a tsaye, wa qu'udan, ko a zaune, wa ala junubihim, ko akan kwibin jikinsu. Wa qala, wani wuri ya ce wadhkurullaha dhikran me kathira, ko ambaci Allah ambaci wanda yake wa me yawa, ay bil laili wan nahar, ko da daddare ko da yini, wa fil bar, ko kuna kan tudu, wal bahr, ko kuna cikin teku, wa fi sihha, kana cikin lafiya ka ambacin Allah, was saqam, kana cikin ciwo maka ambaci Allah, wa fi sir, haka kuma mene a asirce zaka ambaci Allah, wal alaniya, haka ma a bayyane za a ambaci Allah ta'ala. Cewa da Ibn Abbas yayi ba a sa madikiri haddi ba, abin da yake nufi ba abu ba ne wanda za a ce in kayi gobe ba za ka yi ba, in kayi gobe ba za ka yi jibi ba. Shi abu ne da ake nufin koyaushe za a yi shi, amma ya dace da karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Koyaushe za ka ambaci Allah ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa an samu hadisin Abdullah dan Umaru, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah dan Umar yana cewa na kasance ina kididdigawa Annabi yadda yake istighfari, yana yawan cewa rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim ko tawwabul ghafur. Yace nakan kididdiga har ma kididdiga na ya bace. Tun ina cewa yayi 40 yayi 60, har nakan kai matakin da zan ce kirgan ma ya bace. Kaga wannan tana daga cikin al-azkar al-mutlaqa, shine zikiri sakakke wanda ya 100 yayi daidai, wanda ya 50 yayi daidai, wanda ya 70 ma yayi daidai. Amma idan zikiri ya zama muqayyad bi adad, an mai qaidi da wani adadi da wani yawa da ake so a tsaya nan, to ba a so mutum ya haura mene adadi. Sannan mu sani game da zikirin Allah ta'ala, ana son at-taqayyud bil lafz al-warid.
Mutum ya takaitu da lafazin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kai ka kirkiro ma kanka mene wani lafazin ba. A in annabi ya faɗi, misali ya ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika me astaghif, to kaka zo ka ce ya dhal jalali wal ikram bi rahmatika astaghif, baka kyauta ba, domin kai hajrul mashru' shine ka kaurace ma wanda aka mene shar'anta, ka zo da naka. To kana iya fadawa hadisin sayyidatuna mai Aisha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, ko hadisin man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Kenan ka'ida daga ciki at-taqayyudu bil alfaz alwarida, ana son ka takaitu da lafuzzan da suka tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kila ana fahimta na? Yana daga cikin abin da ake so a zikiri, idan annabi ya yi zikiri kaloli a wuri ɗaya, kaloli a wuri ɗaya, kamar yadda a cikin ruku'u ya ce mene subhana rabbiyal azim, kuma wani wuri ya ce subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, kuma wani wuri ya ce subuhun quddusur rabbul malaikatu ruh, kuma wani wuri ya ce subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya'i wal azama. To yadda ka ji shin nan haka ake so kai. Ba a so kai dan wake cakuɗe ɗeniya, ka ɗauko lafazin can ka cusa a wannan, ka ɗauko na wannan ka gauraya a wancan. Subhana rabbiyal azim riwaya ce mai zaman kanta, ka yi ta a haka. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi riwaya ce mai zaman wa kanta, ita ma ka yi ta mene a haka. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, ita ma riwaya ce mai zaman wa, ka yi ta a haka. Subuhun rabbul mala'ikati war ruh riwaya ce mai zaman wa, ka yi ta ita ma a haka. Subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya'i wal azama riwaya ce mai zaman kanta, ita ma ka yi ta a haka. Kar ka cuccuɗa su gaba ɗaya ka sa su kaman abu ɗaya. Kowace ta zama mustaqilla ala hida, ita kadai ta ci gashin mene. Wannan shine sunna. Misali, na daga cikin zikiri da aka samu daga manzo Allah tahiya. Tahiya. To idan ka zo yin tahiya ka takaitu da riwayar da kake yi, kakka cuɗanya wata riwaya da wata. Ana da tahiya riwayar Sayyidatuna Aisha, riwayar Abdullah dan Mas'ud, riwayar Abu Musa al-Ash'ari, riwayar Abdullah dan Abbas, riwayar Sayyidina Umar, riwayar Ubay ibn Ka'ab. Duk tahiya kusan riwayoyin tahiya sun kai kala tara. At-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah. Wannan riwaya ce da aka samu ta daga Sayyidina Umar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. At-tahiyatu lillah, was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi, riwaya ne daga Sayyidatuna Aisha daga manzon Allah. At-tahiyatu lillah, was-salawatu wat-tayyibat, assalamu ala nabi, riwaya ce daga Abdullahi dan Mas'ud daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in ka tashi kowace ka ɗauke ta a ita kadai. Idan kana riwayan Sayyidina Umar, in ka je ƙarshen tahiya inda aka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma in ka zo riwayan Aisha da Abdullahi dan Mas'ud, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ba wahdahu me la sharika la. Ana so kowace ka yi ta alahida. Wannan shine at-taqayyud bil lafzil warid, taqaituwa da lafazin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana hadisin Bara ibn Azib, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce masa, ya Bara, idan ataita madja'aka, idan zaka je shimfidarka ka kwanta da daddare, fatawadda wudu'aka lis-salah, kai alwala irin wanda ake yi don ayi mene sallah. Ana ji na ai. Yace thumma taji ala shiqqika al-ayman, sai ka kwanta ɓangaren jikinka na me, thumma qul, ya ce sai ka ce Allahumma aslamtu nafsi ilayk wa wajjahtu wajhi ilayk wa fawwadtu amri ilayk wa alja'tu dhahri ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk, la malja'a wa la manja minka illa ilayk, amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalt. Shikenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi me ya faɗa masa wannan, Allah ya sa ana jina. Sai ya ce ya Rasulullahi, bari maimaita ka ji. Sai ya ɗauko Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik la malja'a wa la manja minka illa ilaik amantu bi kitabika alladhi anzalt. Sai ya ce wa bi rasulika alladhi arsalt. Sai annabi ya ce la la wa bi nabiyyika alladhi arsalt. Ko kalla ku gani, nabi da rasul duk ba manzo Allah yake nufi ba, amma saboda annabi ya ce wa bi nabiyyika alladhi arsalt, shi da ya tashi maimaita sai ya ce me? Wa bi rasulika alladhi arsalt. Annabi ya ce la wa bi nabiyyika alladhi arsalt. Wannan ya nuna maka ƙa'ida ta sunna game da addu'a ko zikiri a yadda manzon Allah ya yi. Jama'a ba kwa jina, a yi yadda wani ce? Karka yadda kai yadda ba haka manzon Allah ya ce ba, kai yadda manzon Allah ya ce. In kai haka sai ka samu ladan abin, sai ya zama ka dace da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da fatan ana fahimtar karatun ko? Saboda da yawa zaka samu ana ta zuwa da zikirori, ana ta yin su yadda aka ga dama. A misali, inna lillahi wa inna alaihi raji'un. Ba ma ji? Inna lillahi wa inna alaihi raji'un. Haka Allah ya ce? Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga nan ma kai sabo da kace inna alaihi raji'un. Kuna kallo an gyara masahabi wa bi nabiyika wa bi rasulika, aka ce ina sai dai ya ce mene? Wa bi nabiyik. Saboda haka ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wa masu albarka, ayar mu tana nuna mana mu dinga ambaton Allah ta'ala, kuma ayan ta nuna mana muhimmancin ambaton Allah ta'ala da irin ladan da ake samu a cikin mene ambaton Allah ta'ala. Allah ya ce wasabbihuhu, kuma ku tsarkake Allah, ku yi tasbihi, ku ce subhanallah bukratan da safiya wa asila da maraice, shine awwalin nahari wa akhiri, shine farkon yini da kuma mene ƙarshen sa. Wannan ba komai yake nufi ba, ana nufin azkarus sabahi wa me wal masa. Ka dinga yawan ambaton Allah da safe, ka dinga yawan ambaton Allah da maraice. Wannan yasa maluman sunna suka mai da hankali domin takaita mutane da abin da manzo Allah ya kasa dinga kirkira, aka yi wallafe wallafe. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi yayi littafi mai suna Al-Kalimut Tayyib. Ɗaya daga cikin malaman sunna Al-Albani Allah ya masa rahma yayi Sahihul Kalimut Tayyib. Littafi ne na addu'o'i da zikirin Allah ingantattu don ka rabu da bid'a. Ɗalibin Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi littafi mai suna Al-Wabilus Sayyib, shi ma yayi akan addu'a. Haka al-Imam an-Nawawi yayi littafi mai suna Al-Adhkar. Sannan ad-Doktor Sa'id ibn Wahf al-Qahtani yayi littafi mai suna Hisnul Muslim. Gashi na a hannayen ɗalibai birjik ana ta karantawa. Yan uwa masu albarka, mu dinga haddace addu'o'in da suka tabbata daga bakin manzon Allah, mu takaitu da su, mu kyala wanda aka kirkiro. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafificin shiriya shiriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roko ya samu dace. Za mu takaita a nan sai kuma gobe insha Allah ta'ala sai mu dora. In akwai tambayoyi sai a zo amsa.
To na'am, kafin tambayoyi muna roƙon jama'a da Allah duk wanda ya shigo da waya ɗaya kashewa, da wanda suke sa caji a da riƙa sa ta silent. Sannan kuma ɗazun na yi magana game da masu kula da majalisi a riƙa ba su haɗin kai. Lallai ni inda shawara ta ce ma ya kamata a ce in sun zo farko kar wanda ya shigo sai da izininsu. Inda shawara ta ne, saboda mun ji abubuwan da suke ta faruwa kwanan nan, irin na tashin bama bamai, wani ya tashi a can, wani ya tashi a nan, wani ya tashi a nan. Jiya da dare ake cewa an kwance guda, guda shida a Maraban Jos. Kuma duk inda mutane ke taruwa irin wannan na ake target. To lallai ya kamata a riƙa lura da kyau. Allah sa mu dace, Allah tsare mu. Me wannan tambayar take cewa, malam wai Ita ce za ta istikara, wai za ta iya kallon littafin idan ba ta haddace addu'ar ba bayan ta yi sallah raka'a biyu?
No. Wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai. Za ta iya kallon littafi. Wannan ba laifi ba ne. Domin da ta je ta yi shi tana kokonto, kuma ta ambaci addu'an ba yadda manzon Allah mai ya ambace ta ba, ba yadda ya koya ma Jabir ba, inda yake ce masa idan hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn min ghairil farida har zuwa ƙarshe, ko ya ce ba Allahumma inni astakhiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratik wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub har zuwa ƙarshe. Mafi kyawo ta ɗauki littafi ta duba don ta guje ma kuskure. Yin haka ba laifi ba ne. Allah ya samu dace.
Wannan ta ce wai mutum ne ake bin shi azumi har wata 8, to sai Allah ya masa rasuwa, za a iya rama masa?
Magadansa da yan uwansa sai su ciyar da wannan yawan azumin da ake mai binsa, ba sai sun rama ba, za su iya ciyarwa. Duk kwana ɗaya mutum ɗaya, sai a lissafa a gani yawan adadin wannan azumin, sai a ciyar da miskinai gwargwadon azumin. Wannan ma ya wadatar. Allah ya samu dace.
Wannan ta ce mutum zai iya yin shafa'i da wuturi sau biyu a rana, idan ya shafa'i, idan aka yi asham da shi ya bi shafa'i da wuturi, sannan kuma idan an yi tahajjud ma ya yi.
Shafa'i babu laifi don ya maimaitu, ko mu ce ya ƙaru, an yi biyu a farkon dare, an ƙara yin biyu a mai ƙarshen dare, amma witiri babu dama ya maimaitu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la witrana fi lailatin, ba a witiri biyu a dare ɗaya. Amma dan ka yi shafa'i farkon dare, ka ƙara tsakiyar dare, ka ƙara ƙarshen mai dare, duk sanda ka ƙara ma ladanka ne ya ƙaru. Wannan babu komai insha Allah ta'ala. Amma maganar witiri ba a yadda a yi fiye da ɗaya ba. Allah muke roƙo ya samu dace. Abin da muka daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana, bukatun mu Allah ya biya mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.